Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu na musamman a kowane lokaci. Mun gode.
Illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. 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 I testify that there is no God but Allah and Muhammad is his messenger. Understand? What is your name? Which John? Your wife? Which one? But any name that my God decide to give me, nobody has to it.
Umar.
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 Your name Umar.
Pronounce
Your name is Umar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani matashi mai suna John ya musulunta ta dalilin kallon Izzar So da yake yi, ta inda yanzu a yanzun nan haka sunan shi ya koma Umar. Wannan matashi ya musulunta ne a watan Januwari 2023 2028 ranar Juma'a. Bayan tasowa a sallan Juma'a da awa ɗaya aka kalli Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim, ya wallafa wani posting a shafinsa na Facebook inda yake cewa, Masha Allah, a yau ne muka yi babban kamu a musulunci, inda wannan bawan Allah ya shiga musulunci saboda kallon Izzar So da yake yi. Tun daga Cross River, Idon Ikon Local Government, Cross River, yanzu haka dai ya karɓi musulunci. Kuma yanzu haka sunansa ya koma Umar daga John. Muna masa addu'a Allah ya sa ya shigo a sa'a, ya shigo addinin musulunci a sa'a. Allah ya sa ya amfane shi addinin musulunci.
Masha Allah, Muna ma wannan bawan Allah kyakkyawan zato kuma muna taya shi da addu'a.
Amin.
Allah ya taya shi riko, Allah ya sa ya shigo kuma a sa'a. So akwai jama'a da dama da suka tattauna a ƙarƙashin wannan comment ɗin da Lawan Ahmad ya faɗa. Baya ga haka mun ɗauko kaɗan daga ciki, za mu nuna muku abubuwan da suke faɗi.
Wannan kaɗan ɗin da muka ɗauko suna da matuƙar muhimmanci, shi ya sa muka ɗauko shi. Wani ko wata mai suna Lawan Hafsa yake cewa, gaskiya ne Izzar So ya yi min saboda ambaton manzon Allah da ake yi, har kuka nake yi in ina kallon saboda yana motsa min soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Usman Muhammad Babauro yake cewa, wallahi ni ma yanzu haka akwai wata Kiristan da ta zo ita ma wajen aikinmu, ta ce idan za ta samu miji a musulunci za ta musulunta sakamakon kallon Izzar So saboda yan uwanta za su guje ta. Sai wani ya zo ƙarƙashin comment ɗin Usman Muhammad Babayo yake cewa, idan har da gaske take yi babu yaudara a ciki, yake cewa ina ciki sai ka haɗa mu, amma mu yi magana a private. Ni ma ba a bar ni a baya ba, na fito nake cewa me yasa kuka yi gangancin barinta ta tafi? Ya kamata ku musuluntar da ita nan take, in dai samun miji ne shi ya fi komai sauƙi a addinin musulunci. Masha Allah, wannan mutumi muna masa fatan alkhairi. Allah ya taya mu riƙo. Idan dai yau ne farkon zuwanka, ka tabbata ka yi subscribing, domin hakan ne zai baka damar duk lokacin da muka ante sabbi za a sanar da kai. Mun gode.